Idan yau aka ce shugabanninmu na siyasa za su zama mutane ne waɗanda suka san Allah, suka san aƙida, to wahala fa ya ƙare jama'a, ya ƙare. Amma kuma kai co, Najeriya ta samu kanta a cikin wato rudani a lokacin da ake ta kira mutanen kirki su zo su shiga siyasan domin a dawo da siyasan akan tsarin siyasan addinin Musulunci a kwatanta. A lokacin kuma aka fara yin barazana ga ma'abota addini. Duk wanda yake da addini yanzu in yana cikin siyasa nan yana so ya fito takara, gaban shi faɗi yake. So da Bahaushe ya ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tun da aka fara demokuraɗiyya a Najeriya ba a taɓa samun masanin addinin Musulunci wanda ya shiga siyasa irin Malam Pantami ba, inda ba mu taɓa ganin malami limamin Juma'a, malami na ƙasa da ƙasa na duniya, mahaddacin Ƙur'ani, mai tafsirin Alƙur'ani, gwani ƙwararre kamar shi, ba mu taɓa jin wanda ya shiga siyasa ko da ciyaman ya nema ba. Ba a taɓa samu ba. Sai Pantami ya zo ya shiga. A nan muka zo muka gaya ma 'yan uwa, muka ce ya 'yan uwa, duk ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. Kuma duk wanda aka ce za a mishi hisabi to sai ya halaka, don sai an gano kurakuran shi. Mu kalli Malam Pantami a matsayin shi na malamin addinin Islama, ba don yana ahli sunna ba, bi ghaddin nazar, ko da ɗan bid'a ne kai, ko da ɗan shi'a ne, in dai sauran mutane suna ganin musulmi ne, waɗanda ba musulmai ba suna mai ganin musulmi, to mu mara mishi baya kai labari. Faɗan mu da shi na cikin gida ne. Muka ce ku manyan malamai, ku kuka san abin da Pantami yake muku. Dama mu almajirai me zai mana, me zai kai mu wurin Pantami? Ba mu isa mu je gaban shi mu zauna mu yi karatu ba, ba mu isa mu je gaban shi mu ce mun zo ganawa da shi ba, abin da ya dame mu da wannan. Amma ku manyan malamai da kuka san laifuffukansa, muka ce ku ya haƙuri, ku yafe mishi, ku mara mishi baya ya kai ga gaci, tun da Allah ya jarabce shi da son shugabancin, Allah ya jarabce shi da siyasan, ku mara mishi baya ya kai labari. To da jarabawa ne, in ba don jarabawa ba, ba abin da zai sa Malam Pantami ya shiga siyasa. Jarabawa ce. Yadda ka san mutum ne ya gama ce yana so ya jarabtu da ita, ya kasa bacci sai ya kalli hotonta, ya kasa kaza, ya kasa kaza. Haka ne, ka tambaye samari ka gani. Saurayi in ya samu macen da yake so ta zama jarabawa gare shi, wallahi in zai kwanta bacci sai ya ɗauki hotonta ya kalla. Haka suke, haka suke, haka suke, haka ne, haka ne, su sun sani ai. Ina fata an gane. To jarabawa ne. To yadda kaga irin wannan sauran ya shiga jarabawa, wallahi haka Malam Pantami ya shiga jarabawan son shugabancin siyasa. Tunda ya shiga, abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau? Abu ne mai kyau ko? Saboda nagari su shigo a gyara. Amma sai manyan malamai suka fara fitowa da matsalolin Pantami. A'a, ya cika girman kai. A'a, yana raina mutane. A'a, in an kira shi a waya baya ɗagawa. A'a, ba a samun wayan shi. A'a, baya ba mutane kuɗi. A'a, baya kaza. Har yau ba mu ji wanda ya ce Pantami maciyin amana ba. Ba wanda ya ce ya yi minista ya yi sata. Ba wanda ya ce Pantami bai san aiki ba a ilmance, aikace. Ba wanda ya ce mashi jahili ne. Wannan abin da malamai suka fito suka nuna masa na faɗan aibobin shi da ɓata shi, shi ya ba 'yan iskan gari fasikai dama. Yanzu kwana 3 ko 2 da wuce ba kun ga abin da aka yi yaɗa mawaƙi ya masa ba? Duk da ababi na magana a hukumance ba za mu ce da shi yake ba tun da bai kira sunan shi ba, amma a babi na shagube, eh, akwai abin da ake ce ma shagube. An san shagube ko? To a babi na shagube a waƙa ya tabbata da shi yake. Yanzu irin zagin da ya yi ma Malam Pantami tun da ya fara waƙa, na ji masu analysis sun faɗa, tun da ya fara waƙa na zambo ga 'yan siyasa, bai taɓa yi ma wani ɗan siyasa zagin ƙare dangi da ya ma Malam Pantami ba. Na ga wasu ustazai malam marasa lissafi wai su fito saboda ƙin Allah malam, da rashin kunya, da rashin sanin ƙimar ilimi da ma'abuta ilimi. Bai sai gaji mutum ya fito yana cewa wai ai a baya ya zagi wane, ya zagi wane, me yasa ba a yi magana ba? Ai da wane da wane, ai da shi duk ɗaya ne. A'a, wa ya gaya maka? Allah ya ce ba ɗaya ba ne, kai jahili ka ce ɗaya ne. Duk wanda wannan mawaƙin ya zaga a Najeriya, wallahi bai kai darajar Pantami ba tun da ya fara waƙa.
In ba ku sani ba, yau na gaya muku, kuma Ƙur'ani zan ja, Allah ne ya faɗa. Ba wanda ya taɓa zagi wanda ya kai Pantami, kuma na rantse da Allah, tun da ya fara zagin mutane a siyasa, bai taɓa zagin mutumin da ya kai darajar Pantami a wurin Allah ba. Ku tambaye ni dalili mana, kuma na ce Allah ne ya faɗa. A tambaye ni dalili. Allah ne ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sai ya ce me? Walladhina utul ilma darajat. Duk wanda ya taɓa zagi, ka gaya min wanda ya kai Pantami ilimin addini. To Allah ya ce Pantami ya fi shi. Sai duk ba ƙauyen ustazu zai ta hayaniya wai da zagin da ya ma wancan. Ana magana hukuncin zagi, hukuncin zagi a musulunci haramun ne. Manzon Allah ya hana zagi. Kar ku zagi junanku, kar ku ci mutuncin junanku, kar ku aibata junanku, kar ku yi ma junanku ƙazafi da ƙage. Duk manzon Allah ya hana wannan. Amma idan ana maganar darajar mutane ta fuskan cin mutuncin da aka yi musu, wallahi ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne. Yadda kasancewa ba zai yiwu kai yanzu da kake mutum ka kalli kanka da janar ɗin soja da yake cikin aiki, ba ritaya ba, yana cikin aiki, ka kalle shi yayi magana ka ce ranka daɗe, da ni da kai fa duk ɗaya ne, baka fi ni ba, ban fi ka ba. Da Allah, duk wanda suke gurin ya za su yi? Kai janar ne fa. Me yasa aka ce haka? Yana da wani matakan ilimin da ya taka kai ba ka taka ba, sai al'umma suke ganin yana sama da kai. To shi kuma a wurin Allah, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna akramakum indallahi atqakum, kaga wanda ya fi ku tsoron Allah ya fi daraja wurin Allah ko? Allah ne da ya faɗi wannan shine kuma ya ce waɗanda Ubangiji ya ba su ilimi, ya ce suna sama da darajoji masu yawa akan sauran masu imani. Ina da imani misali, kana da imani, amma in ka fi ni ilimi, Allah ya ce to wallazina utul ilma darajat. Amma saboda Najeriya wata irin ƙasa ce wacce duk duniya ba ƙasa irin Najeriya. Ina jin daɗin faɗin wannan kalmar saboda mukan yi zama da manyan mutane masu yawon duniya. Idan suka zo suna labari, sai a ambato wasu abubuwa, sai a ce duk duniya ba ƙasan da take da irin wannan sai Najeriya. To daga cikin abin da Najeriya ta ma sauran ƙasashe zarra na baɗala da rashin kunya da rashin jagoranci da tsari na zamantakewa shine mawaƙi yana iya zagin kowa a Najeriya, kuma ba abin da zai faru. Kuma ya yi ishara da shagube, ishara wacce take wankakkiya, ba ta bukatan sai an wanke sannan a sanya maka. Ya ci mutuncin Malam Pantami tas, ya walakanta shi. To sai dai mun gode ma Allah. Ɗazu nake gaya ma wasu ‘yan uwa cewa shi Allah yana da ƙa'ida. Ko baka ji ayan ƙa'idan ba, waƙin abin da ke faruwa a duniya haka abin yake. Duk wani mai daraja a duniya da fasiki ya zaga, to sai kaga darajar mutumin ya karu. Duk wani lalatacce a duniya da fasiki ya zaga, sai kaga zagin ta zama aibu gare shi har ya koma ga Allah, har ya mutu ma ana aibanta shi da waƙar da wani ya masa. Amma idan fasiki yayi waƙa ya zagi mutum mai daraja, to sai kaga wannan zagin da ya masa ya je mai masa ɗaukaka. Ku koma kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce mishi kahin, an ce mishi sahir, an ce mishi kadhib ko kazzab, an ce mishi mai karanta asatirul awwalin, an ce kaza, an ce kaza. Duk sanda suka faɗi wata kalma kan manzon Allah, wannan kalman za ta sa wani balarabe daga ƙauyensu ya ce bari in je in ga mutumin nan da idona. Kun san me ke faruwa? Idan ya zo don ya ga manzon Allah a matsayin shi na mahaukaci ko ɗan sihiri ko mai karanta tatsuniya ko kaza, duk wanda ya zo to sai ya koma da musulunci a bakin shi. Ka taso ka zo barbara, ka koma da ciki. To inda zagin yana aibanta manzan Allah da da'awarsa, yawan zagin da suka riƙe ma manzan Allah, wallahi da musulunci bai zo gare mu ba. Kuma ko kai ne yanzu ka gwada a matsayinka na mutumin kirki, ka tsara dokan Allah, ka tsara dokan Allah iyakan iyawanka, wani fasikin gari ya ce zai saka a gaba ka gani. Duk inda ya zauna ya zage ka, a wannan gurin sai an samu wanda da yana ƙinka ya koma yana son ka. Duk inda ya zauna ya ci mutuncinka, a wannan gurin sai kaga ƙimarka ya ƙaru, shi kuma nashi ya zube. Yana ci gaba da wannan lalata guban akan ka, zai zo inda zai yi magana za a mai shegen duka. Kai baka ma san an yi ba. Jama'a, an fahimta? So shi yasa wannan abin da yayi tausayi ni ya bani gaskiya. Hankalin mutane ya tashi, ya ban tausayi. So da Bahaushe ya ce in kana cin ƙasa ka kiyaye na shuri.
Siyasar demokuraɗiyya daban, darajar mai daraja kuma daban. To cin mutuncin masu daraja, ƙoƙarin walakanta su, to kamar kana so ka yi fito na fito da Allah ne. Saboda Allah ya ce, manzala na faɗi a hadisul qudsi, ya ce Allah na cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake adawa da waliyina, manzo Allah ya ce Allah ya ce ina bashi shela, ni da shi ya shirya yaki. To wannan yaki ya shirya shi da Allah. Duk abin da za a faɗa kan Pantami, har yau ba wanda ya faɗi wani abu da ya taɓa addinin shi. Har yau aka ce ga wani abin da yake da shi mai rauni ɓangaren addini. Su kuma 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa da kullewan basira da wasunsu da suke da gidadanci, wai ai kawai ɗan izala ne ba za a zaɓe shi ba. Shi kenan dalilin ku, kawai ɗan izala ne ba za a zaɓe shi ba, ahli sunna ne. To ka ganda muka fi ku hankali kenan. Na rantse da Allah, ɗan ɗariƙa mafi ɗariƙa wanda ya fi kowa ɗariƙa a Najeriya, in ya fito takarar siyasa, ga shi shi shahararren malamin ɗariƙa ne, ɗariƙan shi ya fi na kowa girma a Najeriya, amma ga wani shi ɗan siyasa ne ba mai addini ba ne, wannan ɗan ɗariƙan za mu ce a zaɓa. Allah ya ji ɗan rigirge ɗin nan na Zaria, rigirgi ko? Wallahi da bai mutu ba yana nan ya fito takarar gwamna, ba za mu tallata wani ɗan siyasa a kan shi ba. So da shi yana jingina kan shi malamin addinin ɗariƙa ne, to mun fi son shi akan duk wani ɗan siyasa na ƙarya. Ku riƙa jin tsoron Allah mana, ku riƙa jin tsoron Allah. Ba ga yara a gidan Sheikh Dahiru ba, mahaddata Qur'ani, 'yan boko, ku fito takara ku gani. A nan da za ku ga ɗan izala na ma ɗan ɗariƙa kamfen, su fito takara. Profesan Abuja ba yana da ƙanne ba da 'yan uwa 'yan boko, ya ziga wani ya fito takara ku gani, mu in ba za mu musu kamfen ba. Wadda ba za mu taɓa buga hancin mai addini a ƙasa mu ɗaga hancin ɗan duniya ba, bai yiwuwa, san bai yiwuwa. Jama'a ko mun fahimta? To saboda haka wannan abin ya sare gwiwan da yawa daga cikin masu sha'awan shiga siyasa. Kenan kana so ka shiga siyasa amma kana tsoron mawaƙa na siyasa, kana tsoron 'yan uwanka malamai su maka zambo ko su ta maka sharri har a waye gari abin nan. Na faɗa na ce bango sai ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Inda malaman addini ba su walakanta Pantami ba, da babu yadda za a yi mawaƙin banza ya iya walakanta Pantami. Dan na rantsi da Allah, sarkin yawa ya fi mai sarkin ƙarfi. In yawan malaman da muke da su, kowa na faɗin alkhairi a kansa, ai shi wannan fasikin ai yana da malaman da ya yarda da su. In ya ga cikin malaman da ya yarda da su gaba ɗaya suna mara ma Pantamin baya, ya cancanta ai zai buɗe baki ya zage shi irin wannan zagin ko duniya aka bashi. Da ma saboda akwai malaman da ya tabbatar da cewa in wannan malamin ya kafirta shi, wani malamin zai bashi mafaka. Ga irin sunan sun fara fita a media. Ƙauyawa a gidan karatu malam, ƙauyawa a gidan wayewa, specialization ba wayewa malam. Mutane duk ɓangaren mutanen rayuwa, idan aka ce ɗan cikinsu ya fito, suna rufa mai asiri su ba shi kariya. Amma banda malamai na addini, na addini ma na sunna. Yanzu karuwa idan tana sha'ani ko wani abu ya faru da ita, za ka ga karuwai suna ma junansu kara. Yau a ce ga wata karuwa ta je police station an kama ta, ka je wurin ka ga karuwai dozin dozin. Wata tana cin cingan kwaras kwaras, wata ta ca jambaki ta sa gazal, wata ta tsuro dan kwalinta gaba, wata ta sha mara, haka za ka gansu. Me ya faru? An kama mu, dole mu zo mu fidda ita, karuwai. Ka yi rashin sa'a ka je kuma ka ga an kama ɗan daudu, ka je ka ga 'yan daudu suna ma junansu kara. Ba haka ba ne? A kama ɗan ƙwaya ka gani, su neman su ake, amma ana kama ɗan ƙwaya ba wanda za ka gani a wurin sai ɗan ƙwaya ‘yan uwan shi. In kashe shi za a yi, a kashe su tare. Ba haka ba ne? Ƙungiyoyi gashi nan na 'yan kasuwa, na kaza na kaza, kowa suna ma 'yan cikin su kara, amma malamai su ne ba su iya ma ɗan cikin su kara. Wai me? Wai yana da kurakurai da laifi. Duk malamin da yake cewa Pantami na da laifi, kai ka fito ka tsaya gabanmu in ban faɗi naka laifin ba. To wani malami ne a Najeriya bai da laifi? Duk malaman Najeriya masu kuskure ne, ba wani ma'asumi cikinsu. Pantami ne kawai baya ɗaukan waya? Da yawa daga cikin malaman Najeriya manyan nan, na rantsi da Allah ba su ɗaukan waya. Mu ba ɗalibanku ba ne? Malami nawa ne in muna son mu yi magana da shi sai ka shekara kana buga namban malami baya zuwa? To da shi ya fito siyasa, ba kwa tunanin akwai abin da za ku fito kuma nan gaba a faɗi aibobinku? Na rantse da Allah zan lissafa muku manyan malamai sama da guda 10 ko 20, duk wanda na kira kun san shi. Na rantse da Allah ko miliyan 1 na ce zan baka, ka yi sati kana buga wayan shi ba za ka same shi ba.
Ba zan shiga ba ne, ba zan shiga ba, kuma nan shi ne. Me yasa ba a sani ba? Saboda baka da alaka da su ne. Mu muna da alaka da su, muna buga musu. Wani malamin ma za ka je bai sani ba ka zo. Akwai malamin da mun je wani gari, muka je muka yi da ƙyar aka samu nan ta shiga da wani malamin mu, suka ce bari aka yi mai ziyara. Wai shi gaskiya bai san da zuwan mu ba, haka gaskiya mu ya haƙuri kawai a dai gaisa a waya. Mutum ya bar jahan shi kusan kilomita 500 zuwa jahanka, kana malamin addini ce ya zo maka ziyara, ka ce bai magana za ka zo ba da kaza kaza. Su ne fa irin waɗannan ba cewa Pantamin baya daga wayan mutane. Su ne duk wani malamin da ya shahara, in ana magana ne na wannan matsalar ɗauka, duk malamin da ya shahara to yana da wannan matsalar. Ba su ba, yanzu har mu da kake ganin mu ustazai, abokan rayuwanku, duk sanda kake son ganin mu zaka ga mu. Kullum ne ake samun wayan babu dai. Sau nawa zaka kira wayan mu kaga ba zai shiga ba? Akwai dalilai, kuma dole a ma mutane uzuri. Wani lokaci matsalolin al'umma ne, idan ba kana kashewan ka huta ba, matsalan gidanka ma sai ka kasa saukewa. Kuma ga matsalan nema, za ka fita ka je ka nemi arziki. Wani lokaci ka je wani wuri kana bayani, za a baka wata ƴar kwangila, kana magana da manyan mutane, wani sai ya dame ka da waya. Kana ɗaga sai ya ce, "Da Allah malam, mutum ne yana cikin alola sai ya ji kamar tusa ya fito, yanzu ya zai yi?" Sai ya rusa maka kwangilanka da kake nema. Dole ne ka dafe shi, kuma in ka dafe sai ya ce malamin nan ya walakanta mutane, baya ma kula su daga waya. Wata rana ina cikin shago na a zaune, wani bawan Allah ya zo ya sallama, na an samu ka gaisa. Ya ce, "Malam, na zo ne in roƙe ka, in wani abu ne maka, dan Allah ka yafe mu." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Shekara 2 kenan malam, ina aiko maka da friend request a Facebook, shekara 2 ka ƙi kai accept dina." Wai friend request a Facebook, wai shekara 2 yana turo min. Allah ya sa yana masallacin nan ya ji. Wai shekara 2 yana turo min friend request, na ƙi ansawa. Shine ya zo in wani abu ne mun ya roƙe ni gafara, dan Allah in yafe mishi. Na ce, "Babban magana." Sai na bashi waya, na ce, "Da Allah nuna min ina ne ake gane friend request, ina nake da wani lokacin gane friend request." Na ce, "Nuna min wurin." Ya nuna min, sai muka ga kusan mutum 1010 wani abu wanda sun aiko friend request din. Sai ce, "Ai malam, ga su da wani." Ce mun, "To duba naka." Na ce, "Nimo naka." Sai ya searching ɗin sunan shi, sai kamo. Na ce, "To ansa." Sai ya accepting. Na ce, "To na gode." Na ce, "Ba abin da kai mu, wallahi ban ma taba ganin irin ma sunan ba sai yanzu da ka ɗauka." Yanzu wannan in ba uzuri, misali ka ce irin wannan, kuma akwai wani za mu haɗu a wani wuri sai ce, "Malam, kullum sai na maka sako ta Facebook, amma sai ga kaman ka buɗe amma baka amsawa." Ce, "Ni sako ta Facebook?" So jama'a, dole a mutane uzuri. Su malaman abin da ya kamata su gane, su yi mishi uzuri, saboda shi daga cikin su yake. Shi hasali ma ya ɗara su da abin da ba su da shi, ya ɗara su da abubuwa da dama. Da menene Pantami ya ɗara malaman Najeriya? Ya ɗara su ta fuskan shi ya yi minista. Ba wani malamin Najeriya wanda yake da mukamin malanta irin na Pantami da ya minista, ko akwai? Babu. Ya zama international scholar duk duniya. Duk duniya ƙasa ɗaiɗaya ne Pantami bai je ba, kuma gayyata na hono na mutuntawa, ya je ya baje bayani, ya yi Turanci ya Larabci, kuma a ce lalle wannan ya iya. Ya je America ya yi, ya je Ingila ya yi, ya je Germany ya yi, ya je ina ya yi, ƙasashen Laraba, Saudi Arabia ya je ya yi, South Africa, ko ina, duk inda ake zuwa, ko ina ya je ya yi. Kuma duk in ya gama sai ya ce wannan ya iya. Yanzu mutumin da yake da alaka da mutanen duk duniya, dan ya zo ƙasar ku ya ce yana son zai yi gwamna, sai ku fara accusing ɗin shi da cewa baya daga waya, ku fara accusing ɗin shi da cewa baya mutunta mutane, baya kaza, baya kaza. A'a, da Allah ku nemo dai wani dalilin. Abin da ya naku na malamai da ake gaya mana tun muna yara, a ce wai malamai sun fi kowa hasada, wai wannan abin hadisi ne? To ni dai billahi la ilaha illa tun ana yara ake faɗi, amma ni yanzu na ga wannan abin ƙararality. Eh, na ganta ƙararality a reality akan Malam Pantami. Malamai sun fi kowa hasada. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Ko akwai gyara a maganar nan? To yadda ake cewa kenan, to an ce a sassauta. To wasu malamai suna hasada, maganar gaskiya ne, wasu suna yi. A ji tsoron Allah a gyara, a daina yin hasada. Yau in ɗan uwanka ya fito neman wani abu, kai accusing ɗinsa, ba ka tunanin gobe kai ma za ka iya fitowa neman wani abu? Yanda Allah ya jarabci Malam Pantami, Allah na iya jarabtan ka. Shi ne mai juya zuciya. Kana cikin tafsiri ko sai ka ga, kai, ni fa in ban faje na ya gwamna ba akwai matsala, sai ka rufe tafsirin ka koma. Ba ga Dr. Abdul Muttalib Gida da ba Gusau, Matashin malami malam, gashi yanzu yana neman gwamna a jihar Gusau. Jarabawa ce. Allah ya jarabce shi, shi ma na sai yayi gwamna, a riƙa mai jiniya ana wi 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 wi, shikenan. To jarabawa ce. In ba dan jarabawa ba, ina Pantami, ina gwamna, ina malam Pantami, ina gwamna? Na rantse da Allah, darajar Pantami da iliminsa da ɗaukakan shi a duniya, in Allah ya kasa gida biyar ya bani kaso ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ta yin shugaban ƙasa haka mun ba zan yi ba, ba zan yi ba. To a ɗora kashi ko a bata igiya. Shi Pantami yin gwamnan nan gare shi, Allah kaɗai san alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, amma hasashe ni sai na gare kamar ba alkhairi ba ne. Me yasa? Saboda halin ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya bai taɓa yabon wani shugaba a shekara 8 ba, a taɓa yi ba. Har Malam Ibrahim Shekarau a Kano da ya zo yana yin Allah ya isa idan aka yi cuta, aka zaɓe shi from nobody to somebody, bai da komai ya zama gwamna. Har shi da ya yi shekara 4 da zai maimaita, ai ba duk mutanen Kano ne suka yabe shi ba, wasu zagin shi suke yi. To balle kuma a wannan ƙarnin da muke rayu, idan Pantami aka zaɓe shi yi shekara 4, to shekara 4n da zai nemi zarcewa, abinda za ku ji ana zagin shi akai, hankalinka sai ya tashi. Kuma ko me yake yi, ko me yake, sai an zage shi. Wanda wannan shine halin 'yan Najeriya. Jinin Awolowo duk an fesa ma kowa. Don wahala ka ga mutane wato sun zama masu yabawa ko masu ba da uzuri, jahilanmu da malamanmu, ɗalibanmu da masu iliminmu. Da saboda haka mun yarda cewa tsari ta siyasa irin ta addini ita ce manhajar rayuwar ɗan adam, rayuwa mai inganci. Idan aka sauka a tsarin siyasa irin ta addini, aka hau doron tsarin siyasa irin na demokradiyya, to a cikinta akwai ƙarya, akwai cin amana, akwai saba alƙawari da makamantansu. Mala ya ce wal iqtisadiyya, hatta abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, wallahi sai an kula da aqida za a same ta yadda yake so. Wa ta'limiyya, abin da ya shafi harkan ilimi. Ilimi idan ana so ta inganta, a fara inganta ilimi na abin da ya shafi wato aqida tukunna. Wal ijtima'iyya, mala ya ce hatta abin da ya shafi zamantakewa na yau da kullum tsakankanin al'umma, zama da wanda ba musulmai ba, zama tsakanin mai kuɗi da talaka, ma'aikaci da wanda ba mai aiki ba, ɗan kasuwa da ya, duk waɗannan idan ana so a zauna lafiya sai an gina akan aqida ta musulunci ingantacciya. Wal i'lamiyya wa ghairiha, da abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa, ta cikin gida da wajen ƙasa, duk waɗannan idan suka ginu akan aqida, gaskiya da tsoron Allah, wato al'umma za ta ga haske a cikinta. Amma da an karkata ta an koma yaɗa ɓarna da baɗala, to matsala ya faru. Sai ya zama wasila ne na lalata ɓarna, isar da ɓarna zuwa ga al'umma. A sunan muna gani yanzu yara, kowa ya san abin da ke gudana na fasikanci tsakanin mace da namiji, kowa ya sani. Saboda me? Mahmula ta zama ruwan dare a hannun mutane. Kowa zai yi kalla, zai shiga, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, yaro ya zagi babba, kaza kaza. Kaga ustazu ya shiga yana zagin malamin da zai iya mai da shi pagan, ya mai da shi kirista a addinance, yaro yana zagi shi. Duk abubuwa gashi da malam, saboda rashin tsari. Allah ta'ala ya tsire mana imani.